Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa Ayuba Digital Skills. A cikin wannan bidiyon zan gaya muku na application wanda a cikinsa ne duka za mu yi wannan research da wannan neman ilimin da za mu yi da duk wani abu da za ka yi na harkar karatu ko business owner kake ko mi kake, wannan application ɗin da shi za mu ɗauka a matsayin kwamfutanmu ko in ce a matsayin na'urarmu wanda za mu yi aiki da shi. Abubuwan da wannan application zai yi, na ɗaya dai wannan application suna nai Chat GPT, wato AI. Na san wasu sun san sa, wasu kuma ba su san ta ba. Wannan AI tana da abubuwa na ban mamaki waɗanda za ta iya yi. Ɗaya, zan gaya muku ɗaya zuwa abu huɗu ko biyar gwargwadon abubuwan da take iya yi, wanda wai ba su ɗaya kawai ba, wanda bayan ka yi abu na ɗai, to kai da kanka za ka gano cewa za ta iya yin na biyu. Kai kana iya ɗumi da ita ta yi ma aiki fiye da yadda ɗan adam zai iya ma. Tana iya rubuta duk wani abu cikin mintuna, littafi, lura, bayani. Tana iya rubuta ma littafi cikin minti 5. Littafin da mutum za ka ga an zauna da prof da wa da wa da wa an tsara shi cikin shekara guda, AI za ta tsara ma littafi guda kacankam cikin minti 2 ko 3. Minti 2, minti 2 ya yi yawa, cikin minti guda AI za ta iya rubuta ma littafi. Sannan za ta iya fassara ma wannan littafin zuwa Hausa. Maybe kana da wani littafi da aka riga aka yi a Turanci, to AI za ta fassara ma shi ta maisar ma shi da Hausa. Kawai ka gaya mata sunan littafin. Misali, akwai wani littafi na Prof Isa Pantami da ake ce ma Skills Rather Than Just Degrees. Wannan littafin Prof ya yi shi da Turanci. To yanzu abin a ce kana so ne da Hausa, kawai wannan application na AI za ka gaya mata cewa akwai littafi na Prof Isa Ali Pantami, kana son ta fassara ma shi zuwa Hausa. To kawai cikin sakwanni AI za ta je ta yi research ta kamo wannan littafin. Kana nan riƙe da wayarka, AI za ta je ta yi research cikin intanet ta kamo wannan littafin. Bayan ta kamo shi, kawai za ka ga ta turo ma PDF, sai ta ce ma ai har ta yi researching akan wannan littafin kuma ta fassara ma shi. Kawai ga link, ka je ka yi downloading ɗin wannan littafin. Ka ga abin da mutum zai zauna a ɗauko kwamfuta ana yi guda guda, maybe a yi shi cikin watanni, AI ta yi ma shi cikin second biyar. Sai kuma AI tana iya fassara magana zuwa rubutu ko daga rubutu zuwa murya. Misali, ka ba ta rubutu ta mai da shi murya. Wannan rubutun da kake gani, ka rubuta mata rubutu ta maisar ma da shi murya, ko kuma ka ba ta murya ta maisar ma shi rubutu. Tana iya ganin hoto ta fassara abin da ke ciki. Ka tura mata hoto mai ɗauke da kayayyaki, maybe fruit, abin ga mangwaro, mi a ciki, abubuwa dai da a ciki da dama, abubuwa a cikin wannan hoton da dama. Kana tura ma AI shi, AI za ta maisar ma reply ta ce ta karɓi hotonka kuma ta ga abin da ke ciki, akwai rubutu, akwai fruit ciki, akwai hoton mutum, akwai hoton mota. AI tana iya koya maka komai. Tana iya koya maka karatu ko ɗalibi kake ko ɗan kasuwa kake. Maybe ƙila ɗalibin lahiya kake ko ɗan kasuwa kake. Kawai ka ce ma AI kana son ta koya ma yadda za ka riƙa samun customers cikin sauƙi. To za ka ga abin mamaki, cikin second second AI za ta baka ideas, za ta baka shawarori yanda za ka riƙa samun customers, ko kuma ka ce ta baka wasu hanyoyi guda 10 ko guda biyar waɗanda, ko ka ce ta baka wasu kalmomi guda biyar wanda da ka faɗa ma kwastoman ka su, ko kuma da ka gaya ma wani malamin ka su ko na kwastoman ka su, zai gane cewa lalle ka girmama shi. To AI za ta baka wasu kalmomi guda biyar waɗanda ko kai ka karanta su za ka san cewa tabbas tabbas wannan ta yi aikin da ya kamata. Tana tunani kamar ɗan adam, yadda ka san ɗan adam zai tsaya ya yi tunani kafin ya yi abu, ita ma AI za ta yi tunani.
Maybe ka ba ta wani umarni wanda ya saɓa ma hankali. Ƙila ka ce kana son ka tafi ka mari wani, to ba wai haka kawai AI za ta ce maka ok ga yanda za ka yi, a'a. Kana gaya mata hakan za ta ce ma ina, wannan abin ba abu ne mai kyau ba, kada ka aikata. Za ka iya magana da ita da ka san kana magana da ɗan adam. Wannan fasaha tana aiki da hankali da sauri, tana ƙara ƙarfin tunani da aiki fiye da yadda mutum zai iya aiki shi kaɗai. Wato aikin da sai an taru za a yi shi, AI za ta iya wannan aikin cikin mintuna. Yanzu zan ɗauke ku in nuna muku wannan application ɗin wanda kuma na dai riga kun san shi. Za mu yi wani aiki da ita ko da na minti guda ne domin ku ga irin bayanan da za ta ba mu. Yanzu ga application ɗina na AI, ga ya nan. Yanzu ga application ɗina na AI na buɗe. Yanzu kuna kallo na, zan rubuta mata, maybe in ce ina son ki bani hanyoyin da zan sa customers nawa su ji daɗin zuwa wurina. Ina son ki bani hanyoyin da zan sa customers nawa su ji daɗin zuwa wurina. Wannan as a example, misali ne, yanzu zan tura mata sai mu jira mu ga. Kun gani? Kun ga ga abin da take bani nan. Kun gani? Ta ce min ga hanyoyi masu ƙarfi da za ka yi amfani da su domin sa kwastomominka su ji daɗin zuwa wurinka ko kasuwancinka har ma su dinga dawowa da kuma kawo wasu. Sai ta ba mu na ita ce musayar daɗin zuciya, customer relationship. Yi sannu da zuwa ko barka da zuwa da murmushi. Ka tambaye su yadda suka ji da kayanka ko sabis ɗinka. Ka tuna sunayensu idan suna yawan dawowa. Wato ka riƙe sunayensu, kun ji wata hanya da ta baka. In customer ya sayi kaya wurinka, to ka ɗan yi ƙoƙari ka riƙe suna ne saboda in ya dawo sai ka maybe ƙila ka faɗi suna ne. To kun ga ko wannan abun ba ƙaramin abu bane. Sai ta ce taimakon gaggawa da tausayi. Ka gaggauta amsawa idan sun tambaya ko suka zo da matsala. Ka nuna damuwa da fahimta kamar ka ce muna baka haƙuri, za mu gyara nan da nan. Wannan yana ƙara girmama ka a idonsu. Kun ga wata hanya kuma, kyautata kayan aiki ko sabis. Wato dai ga abubuwa nan ta ba mu, kun gane su. Ka tambaye su ra'ayinsu bayan sun karɓi kaya ko sabis, tambaye su ya kake ji da sabis ɗinmu, an yi daidai? Wato kun gani? Yanzu kuma zan yi mata tambaya ta biyu. Yanzu zan yi mata tambaya akan lissafi. Misali zan ce mata ina son ki bani lissafin, bari in ce misali huɗu biyar shida, miliyan 1 a rabawa mutum 25, sai kuma a nan za ku ga lissahin da na bata, ga ya nan kuna gani, wanda bayan na kammala zan tura mata. Wani lissahi na bata wanda na buƙace ta da ta raba min shi ga mutane. To yanzu sai ku ɗan jira ku ga irin ansar da za ta ba su. Wannan kawai ina nuna muku ne Bayan kun zo ku yin naku aiki, sai ku tsaya ku yi shi da kyau. Yanzu kawai a nan za ku ga abin da zan tambaye ta. Zan tambaye ta wani lissahi ne wanda zan buƙace shi da ta raba ma mutane wa'annan kuɗin. Kun ga na ce mata ina son ki bani lissafin miliyan 1 a raba mutum 35, sai kuma na ba ta wa'annan lambobin, na ce a raba mutum 34. Yanzu kawai ina son in ba ku misalin yadda wannan AI take aiki. Sai ku gani, ga wani lissafi nan zan ba ta, sai kuma 2,000, sai kuma 2,000 a raba mutum, sai kuma 2,000 a raba ma mutum 35. Kun gani? Ga lissafin nan tana basuwa. Da kun ga ta tsaya, to network ne, amma za ta baka bayanan cikin sakan 10 za a ce ko sakan 5. Network ya tsaya. Za ku gani ga yanan ta ci gaba. To kamar haka, in ma ɗan kasuwa kake, in ma ɗan makaranta kake, kawai ka ba ta lissahi. Yanzu shi kenan game da wannan application da na nuna muku, ChatGPT. Kawai ku je ku ci gaba da research, ku ci gaba da aiki da ita. Na tabbata zai taimaka muku sosai sosai, musamman wanda bai san shi ba sosai. Ina da tabbacin zai kawo ma canji wanda in ka fahimci yanda yake, za ka ma iya business da shi, za ka iya biɗar kuɗi da shi. Saboda zai iya ma ayyuka, yana ƙirƙirar hotuna, yana abubuwa da dama, yana research, yana bincike. Kawai ku je ku ƙara faɗaɗa ilimi a kai ne. Na gode. Assalamu alaikum.